Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin addu'o'in Musulunci. Aisha M Inuwa ke muku sallama daga nan Daza TV. Kamar yadda kuka sani, muna da malamin Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Barka da zuwa.
Insha Allah, na alhamdulillah.
To malam, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so malam ya amsa mana wasu tambayoyi wanda masu kallo suka turo mana.
Na'am, insha Allah.
Wata ta turo mana da cewa wani irin addu'a ya kamata a yi kafin saduwa?
Abinda addu'an da ya kamata yi kafin saduwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa idan mutum zai sadu da iyalin shi, akwai addu'an da ya kamata ya yi. Idan ya yi wannan addu'an, Allah kuma ya kaddara aka samu ciki a wannan lokacin, ɗan ɗan nan ko ɗiyan da za a haifa, shaiɗan bai taɓa cin nasara a kan shi. Daka addu'an shine: Allahumma jannibni wa jannibi shaytana ma razaqtana, Allahumma jannibna wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ma'ana Allah ka nisantar da mu daga shaiɗan, kuma ka nisantar da shaiɗan abin da zaka azurta mu da shi. Allahumma jannibna wa jannibi shaytana ma razaqtana. Wannan shine abin da ya kamata insha Allah. Kuma in ai wannan, Allah ya kaddara aka samu ɗan ɗan ko ɗiya, shaiɗan bai taɓa cin nasara gare shi insha Allah.
To, ga wata tambaya kuma na biyu inda take cewa idan mace na naƙuda, wani addu'a ya kamata ta yi?
Idan mace tana naƙuda, addu'o'in da ya kamata tana suna da yawa. Na farin dai, malamai sun ittifaki a Qur'ani, idan dai abin da za a tofa a sha ne, babu abin da ya kai Suratul Fatiha. Ana iya karanta Fatiha a ruwa sau ɗaya a tofa a bata ta sha insha Allah, a yi tawassuli da shi. Idan ba a yi Fatiha ba, ana iya kuma tofa iza ja'a nasrullahi wal fata, shi ma a tofa a bata ta sha. Duk ana tawassuli da wannan. Wasu malamai sukan sa ma a karanta a yakhriju min baini sulbi wat tara'if. Duka wannan tunda Qur'ani ne, ana iya tawassuli da shi insha Allah, kuma za a samu sauƙi.
Na'am. To wani ya ce, malam, don Allah a yayin firgici wani addu'a ya kamata a yi?
Firgicin sun kasu kala biyu ne. Yana yiwa idan mutum na bacci, kaga bacci yake, sai wani mugun mafalki. To sai ya firgita, abin da ya kamata kawai sai ya tashi, abin da ya tabbata a sunna sai ya yi arwalla. Idan ya yi arwalla, sai ya nemi tsarin Allah, ma'ana ya yi addu'a. Sannan kuma sai ya sake inda ya kwanta, sai ya canza wurin, sai ya kwanta inda ba nan ba. Insha Allah in wannan ne shikenan. In kuma ya riga ya firgita ne irin idon shi biyu kan wani abu, abun da zai yi maganin shine rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurli fi musibati wa khalub li khairan minha. In ko bai yi wannan ba, sai ya rinka maimaita na Annabi Ibrahim alaihi salam: hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan mutum na maimaita wannan, in Allah ya so zai samu natsuwa. In kuma yana ganin firgicin ana gani da alaka da aljani, to sai a rinka cewa, a rinka karanta wancan addu'a: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duka wannan za su iya tafiyar da wannan firgici din insha Allah.
To masha Allah malam, mun gode sosai.
Na'am.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Na'am.
Yanzu kuma malam, sai dai a ɗora mana wasu addu'o'in wannan makon.
To kamar yadda aka sani, wancan mako mun tsaya wasu duka addu'o'in da muka yi ƙoƙarin cirowa. Addu'o'i ne wanda yake ingantattu, wanda da zaran kayi kan ma ka yi tunane, wanda ya faɗe su ya tabbatar da shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yin magana don son zuciya. Duk abin da kaga Annabi ya faɗi haka yake. Magana na na ƙarshe, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Allah ya ce kyakkyawan koyi ya kasance gare ku, idan kuna son ku yi koyi, to ku yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wayannan addu'o'in su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wayannan addu'o'in su ne sabban shi suke yi. To tunda sun tabbata, ba wani keke, idan kai kawai ka kwantar da hankali, biyan bukatan zai zo. Idan muka kula a addu'an mu na gaba, akwai ruwayan Imamu Tirmizi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa Sayyidina Aliyu, idan ana bin ka bashin zinarin da ya kai girman dutsen Uhudu, idan ka karanta wannan addu'an, Allah zai hudo ma hanyar da zaka biya wannan bashi. To idan mun kula, akwai hanyoyi da amma tun da dai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan, sai mutum ya kwantar da hankali, ba sai ka taɓata kuɗin ka ba a ce a rufe ma wanda ke bin ka bashi baki ko a hana mai magana. A'a, in bashin ya dame ka, ko an rufe bakin shi a Najeriya, to in an je kiyama bakin fa zai buɗe. To ga kawai a taƙaice, idan mutum zai ɗauki wannan, ya riga ya futa. Wannan addu'an shine Annabi ya tabbatar mai, idan kana faɗin wannan kalmomi, bashin Allah zai biya maka, biya ko nawa ne. Shine Allahumma kafini bi halalika an haramika wa ganani bi fadlika amman siwaka. Iyaka addu'an kenan, bai da duk bashin da ake bin ka, idan ka yi sujada ka yi, idan ka zo ƙarshen tafiya ka yi, idan ma kana falo zaune ka yi, idan kana cikin mota kai, ka rinka maimaitawa. To duk bashin da ake bin ka, in Allah ya so sai ka biya bashin. Allahumma kafini bi halalika an haramika wa ganani bi fadlika amman siwaka. Insha Allah in kana wannan, duk bashin ka za ka samu ka biya da izinin Allah. To sai dai yana yiwa za ga mu rayuwar mu matsaloli sukan ma yawa, kamar a ce bashin ya yawa, kamar a ce makiya sun sa ka gaba, irin a ce mayu ko matsafa, duk dai ana son sai an ga bayanka, kamar a ce kullum kana cikin jin tsoro, ko kullum kana kasawa sai an taimake ka, kuɗin makarantar yaranka ma baka iya yi, ko kuma kullum kana fama da bakin ciki. Wannan addu'o'i dai matsala takwas ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara su wuri ɗaya. Idan kana fama da damuwa da bakin ciki da kasawa da kasala da rowa da jin tsoro da bashi da kuma rinjayen makiya, idan kana maimaita wannan matsala takwas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar nan take Allah zai share maka. Har Imamu Bukhari, Allah ya kara mishi yadda, shi ma ya kawo wannan bayani, ya nuna Annabi na yawan karanta wannan addu'a, shine Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajazi wal kasli wal bukhli wal jubni wa dala'id daini wa galabatir rijal. Muddin mutum na maimaita wannan addu'a, ƙarya yake ce wai ya mutu ana bin shi bashi, da izinin Allah sai ya biya shi. Idan kuma makiya ne, Allah zai tattara sharrin sai ya tura musu. Idan kuma kai kana fama da rashin lahiyan da ba a gane ba, kana maimaitawa, Allah zai yaye maka. Idan wani abu ya faru a zuciyanka, abun ya ki wucewa na bacin rai, kana maimaitawa, Allah zai yaye maka shi. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wal ajazi wal kasli wal bukhli wal jubni wa dala'id daini wa galabatir rijal. Iya kashi kenan, ba sai ka yi wani sadakan kosai ba, ko sadakan masa, ko ka sayi nono ana raba ma yara, ko a ce ka ba wani makaho wani sadaka. Ka rinka maimaita shi kawai da Annabi ya ce a maimaita, in Allah ya so an riga an gama. Kuma abin da ke da ban sha'awa da Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukan ma da wannan Qur'ani ba domin wahala. Duk addu'an da ya fito daga baki Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai na annabin ne, za a ga addu'a ɗan kaɗan ne, bai da yawa, ba a wahala. Ba a cewa ka yi 10,000 ko 30,000 ko 100,000, ɗan kaɗan ne za ka yi addu'an, bai da yawa, amma kana yi da izinin Allah sai Allah ya fitar da kai matsala. Daka duk wanda ke da wani iyali, ko kana da wani dukiya ana haya, ko dai kana da wasu kaddarori a wani wuri, ko iyalinka kana jin tsoron inda suke, za ka rinka maimaita wannan, Allah zai tsare ma su, ya tsare ma dukiyanka. Za ka rinka cewa ma sha Allahu la quwwata illa billah, subhanallahi alazim, alhamdulillahi ala kulli halin. Ma sha Allahu la quwwata illa billah, subhanallahi alazim, alhamdulillahi ala kulli halin. In kana maimaita kalmomin nan guda uku, dukiyanka Allah zai tsare shi, iyalanka Allah zai kare su, sannan kai kanka kuma Allah zai tsare ka. Kin ga wannan abu ne mai sauƙi wanda bai da wani wahala. Masha Allahu la quwwata illa billah, subhanallahi alazim, alhamdulillahi ala kulli halin. Wannan ko a mota zaka iya yi, zaka iya shi ko a falo ko a ofis, duka zaka iya yi. To abin da ke faruwa kuma daga cikin matsalolin duniya da suke fama ɗan adam, akwai dai talauci. Talauci musifa ne, bala'i ne, domin talauci ma sai ga hatta da iyayenka su ya ka ba su ka son ka ba in talaucin ya ma yawa. Suna fama da nasu, kai ma suna ba za ka shafa musu wani ba. To bayan nan kuma akwai dai abubuwa irin na bakin ciki da ke tasowa, irin na makiya ko na family, yan uwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mai da istighfari abincin shi, idan kana istighfari duk matsalolinka na duniya ka ci gaba da istighfari, baka damu da kowa ba, Annabi ya ce to saura kaɗan Allah ya yi ma matsalolin gaba ɗaya.
Rashin lafiya ne, talauci ne, makiya ne, bashi ake bin ka, wani ko wani irin abu ne, idan ka ci gaba da istighfarin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yayi maka matsalan, sannan kuma zai azurta ka ta hanyar da baka sani ba. Sai ka yi mamaki, Allah ya buɗa ma wata hanya ta inda baka taɓa tunane idan ka ci gaba da istighfari. Istighfarin nan mu kula da kyau. Lokacin Annabi Nuhu alaihi salam, mutanen shi yadda muka shiga wahala a Najeriya sun shiga. Suka ce, ya Nuhu, kai ne annabin farko kuma annabin Allah, gaya muna fama da wahala, gaya ana fama da talauci, gaya barayi sun riga sun yawa, gaya matsaloli sun yawa, yanzu ya za mu samu sauƙi? Sai Allah ya ce, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya ce, ya Nuhu, ka gaya mutanenka kawai, idan suna son in dinga ruwan sama ba matsala, ba su maɓanna. In suna son in ba su ‘ya'ya na ƙwarai su dinga haihuwa, idan suna son in buɗa musu hanyoyi na kuɗi kawai, Allah ya ce ka je ka gaya musu su ci gaba da istighfari. Shine astaghfirullah ko astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah ko astaghfirullah wa atubu ilaihi. Duk wanda mutum ya riƙe nan, in Allah ya so Allah zai ruwa ma asiri. Batun a taimaka ma, in Allah ya so sai dai ka taimaki wani. Batun a ga cewa ka kasa, sai dai ka kalli wani ya kasa. Daga wannan shine kamata mutum, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, sai ka daure astaghfirullah ko kuma ka kama astaghfirullah wa atubu ilaihi. Idan mutum na wannan, ina tabbatar muku in Allah ya so ya ƙyale kowa, kada a bashi kila wani laya ya rataya ko a ce ya turbuɗe wani abu ko ya je ya yi kaza. In dai za ka yi wannan astaghfirullah ko astaghfirullah wa atubu ilaihi, matsalan ta riga ta wuce. Ina gani in ba manta ba, ko suka da suka ce an ce kai manzon Allah ne, in kai manzon Allah ne muna son a kasa a muna ruwan duwatsu duk a kashe mu. Annabin sai ya shiru, sai Allah ya saukar da aya, sai Allah ya ce ka gaya musu, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah bai taɓa tattara mutane ya tura musu bala'i da musifa in kana raye kana cikin su. Sai sahabbai suka ce, to yanzu idan ka bar duniya kenan ya za mu yi? Sai Allah ya kawo ƙarshen ayan, sai ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiru. Allah bai taɓa tattara mutane ya ɗanɗana musu azaba idan suna istighfari. Daga in dai mutum na istighfari, ana bin ka bashi, shagon kana jan baya, kana neman kwangila, ko kayi kwangilan an riƙe kuɗi, ko a family an sanya ha gaba, ka fita batun kowa ka kama astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ina tabbatar ma da san zan mutu, Allah zai ma maganin wayannan abubuwa. Daga wannan kawai idan mutum ya samu wannan, shikenan an gama. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muna duk wanda ya mai da kowane dare yana karanta iza waqa'atil waqi'a sau ɗaya, to har ya mutu bai taɓa mutuwa cikin talauci. Baƙin ciki da talauci, in dai duk dare za a karanta iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a iza rujjatil ardu rujja har zuwa ƙarshe, ka karanta sau ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ƙarya ne a ce wai zaka mutu kana fama da matsala, kullum sai Allah ya ruwa maka asiri. To kin ga irin wannan tunda ya tabbata daga baki Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga yau dare idan ka kama iza waƙa, gobe safiya ta waye za a ga ikon Allah. Kuma in ka yadda da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ka riga ka gama, ka ga ba wanda ya sani. Ka dan yar wallanka ko bayan sallar isha'i ka zauna, Bismillahir rahmanir rahim, idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu batha. Kana kai ƙarshe ka tashi ka wuce, in Allah ya so batun talauci a ce wai ka waye gari ya za ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da wahala a ce wannan ya shafe ka. To insha Allah, kasancewa tunda mun kwararo su suna da yawa, mun gangaro sosai, amma insha Allah ba matsala idan muna raye da izinin Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa, da izinin Allah za mu ɗora. Kuma insha Allah kamar yadda na ce, insha Allah duka addu'o'in da suka tabbata ne ingantattu, wanda in ka riga ka yi ka kwantar da hankali, insha Allahu za a ga sakamako da izinin Allah. Ina fata Allah ya kai mu sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah malam. To masu kallo, a nan muka zo ƙarshen shirinmu. Fatan ku ilmantu, sai wani makon Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kallon Daza TV. Ma'asalam.